Sabon kamfanin siminti na garin Bada Gishiri cikin jihar Tawa na ƙasar Nijar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanku da zuwa tashar AA Boka TV. Idan yau kuka zo tashar AA Boka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. An buɗe sabon kamfanin siminti a garin Bada cikin jihar Tawa. Babban kamfanin da aka buɗe shi zai mai da hankali ne wajen haƙo da kuma sarrafa gishiri da siminti a wannan ƙasa ta Nijar. Kamfanin dai ya samu tagomashi da kuma ƙarin ƙarfin gwiwa daga kamfanin nan wanda yake haɗa manyan kamfaninnika a duniya na ƙasar China, wanda ake ganin ƙasar China za ta zuba gagarumin hannun jari a wannan ƙasa ta Nijar. Ƙasar Nijar dai wannan kamfani zai mai da hankali wajen ba da ayyukan yi da korar fatara da talauci. Domin kuwa a cikin kamfanin ba wai iya gishiri da siminti zai sarrafa ba, za a ebi ma'aikata da kuma ɗalibai da wanda ma ba su yi karatu ba. Wanda dai ya san yadda kamfani yake ya san yadda kamfani yake, akwai wanda suka yi karatu ana ba su matsayinsu daban, injiniyarin da dai sauransu. Wannan kamfani na ƙasar Nijar na siminti zai rage wa 'yan ƙasar wahalhalun siyo siminti daga ƙasashen waje. Domin kuwa a yadda dai mutane suke tunani, wannan kamfani zai yi sauƙi matuƙa ba kamar yadda za ka haɗa da siminti na ƙasar waje ba. Simintin kamfanin bai tsaya iya nan ba, zai mai da hankali kamar yadda muka gaya muku wajen sarrafa gishiri na wannan ƙasa, duk da dai Allah ya azurta ƙasar Nijar. Kamfanin CMB N 13 shine nan ya karɓi kwangilar gina wannan abu, kuma an kammala wannan aiki. Dan abubuwan da suka rage ba su ya huce can da can ba. Akwai ma'adinai da dama a wannan ƙasa ta Nijar wanda za a ci gaba da haƙo su, sannan kuma ana sarrafa su a wannan kamfani na siminti na ƙasar Nijar. Legaspi da kuma ire-irensu. Akwai cement, irin dutsuna dai da ake sarrafa na siminti. Wannan kamfani ya ba da tabbacin cewa idan dai aka ba da haɗin kai wajen ciyar da ƙasar gaba, za su ci gaba da zuba hannun jarinsu. Wanda a baya kuma wasu masu adawa da irin wannan shiri suke ganin wayannan mutane 'yan ƙasar China suna zuwa ne domin su dinga kwasar arzikin ƙasar Nijar. Amma koma dai menene dai, 'yan ƙasar China suna iya bakin ƙoƙarinsu domin su kawo canji da kuma sauyi a wannan ƙasa ta Nijar. Simintin dai ya fito ne da ƙarfi wanda za a iya amfani da shi wajen gine-gine da sauransu. Idan kuka yi la'akari da yadda ƙasar Nijar suke yawan sayar kayayyakin ƙasar waje, to an ɗora ƙasar a doron ciyarwa da ita gaba. Shugaban ƙasar Nijar Muhammadu Bazoum ya kawo ci gaba da sauye-sauye a wannan ƙasa ta Nijar, duba da yadda shugabannin baya suka shuɗe. Amma kowane shugaba akwai nasa gudunmawa da kuma nasa muhimmanci a wannan ƙasa. Sai dai shugaba Muhammadu Bazoum ya bambanta da sauran shugabannin ƙasashen Nijar, duba da irin wayewarsa ta fita waje a gayyato kamfaninnika da masu kuɗi domin a zuba jari a yi maganin fatara da talauci. Kar ku manta, idan yau kuka zo wannan channel mai albarka na AA Boka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Za mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode.